Ka samo turaren ambar na hayaƙi wanda ake zubawa a garwashi hayaƙi ya tashi. Idan ka samo ambar, to wannan aiki shine sharaɗin sa. Wannan aiki na samun buɗi ne, aiki ne na samun arziki. Kana dai wannan aiki, ina tabbatar maka insha Allah Tabaraka wa ta'ala, in kai wannan aiki zaka ga buɗi a cikin rayuwa. Abinci dai ba zai gagara ba insha Allah, sutura ba zata gagara ba. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, abubuwan da za a yi na yau da gobe, abin da suka zama na larura ba zai gagare ka ba. Ana yin wannan aiki ne tsawon kwana 7. Ana yi tsawon kwana 7. To daga nan wani sai ya ga cewan to shi bara ma yayi tazarce kawai, ya maida shi kawai lazumin shi. Zaka iya haka. Idan ka maida shi lazumin ka kuma, to abin da za a gani ɗin to za a sha mamaki ƙwarai. Dan shi jalabi haka yake. Idan ya zama jikinka ka zama shi, idan ya juyo maka yana maka hidima jalabi, to wallahi tallahi wani abun sai ya dinga baka tsoro. Sai ya dinga baka tsoro yadda hanyoyin arziki za su na dinga buɗewa, kuɗaɗe suna shigowa, sai ya dinga baka tsoro. Wato yanzu ko ka ƙi ko ka so, dole dole in kana so ka ga al'amuranka suna tafiyuwa, wallahi sai ka riƙe waɗannan abubuwa. Na ayoyi na Alƙur'ani sirrikan su kenan, sunayen Allah sirrikan su kenan, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam tasirin su kenan. To dole ne sai an yi hakan, ko ana so ko ba a so. In dai ana so a ga daidai, sai dai mutum kuma bai so wa kansa sauƙi ba. To ga yadda aikin yake. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki cikin dare ake yin sa. Cikin dare, ma'ana dai tun daga lokacin da ka kwanta, ma'ana in ka kwanta bacci, to a duk sanda ka tashi kawai zaka iya yi. In dai kayi bacci na dare ka farka, to duk sanda ka farka ko ƙarfe nawa ne, kawai lokacin aikin nan yayi. Kawai dai ya zama asuba bata yi ba. A cikin dare ka kwanta 8 ka tashi ƙarfe 10 yayi. Ka kwanta 10 ka tashi ƙarfe 12 zaka iya yi. Ka kwanta 12 ka tashi ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 zaka iya yi. Ka kwanta ƙarfe 12 ka tashi ƙarfe 4 zaka iya yi. Ina fata an fahimta, ba za a yi min tambaya kan haka ba. In dai ka kwanta bacci ka farka, ko baccin da daddare ko baccin minti 30 kai, zaka iya yin aikin. An fahimta. To sai in ka tashi daga baccin, ka tashi ka je kayi alwala, sai ka samu garwashi sai ka kunna. Yanzu kakka wahalar da kanka. Ba lallai sai gawayi ba, dan kar aikin ya baka wahala. Ka samo magic coal ɗin nan wanda mu da ke bama rabo da hayaƙe-hayaƙen, to ka samo shi. Da yana kusa da na nuna, amma dai na san an riga an san shi a Islamic chemist. Gawayin da da ka sa mai ashana ka kunna zai tashi. Shikenan sai kai ta aikin ka ba wani wahala. Da ka kunna shi sai ka sa, sai ka ɗan zuba hayaƙin. To ayar da ake karanta ita ce inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Kwana 7 ake aiki. Inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin ana karanta ta ƙafa 1000. Inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Ita ake karantawa ƙafa 1000 tsawon sati guda. In Allah ya yarda wannan shekara da kai wannan aiki, za ka yi ta ganin jalabe-jalabe, za ka yi ta ganin alhairai suna ta shigowa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.